Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji abin da aka daɗe ana nema tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar, wurin ganin an zanya takunkumai da kuma buɗe iyakokin ƙasar na Nijar da kuma Najeriya, game da maido ƙasar ta Nijar wutar lantarkinta da Najeriya ta datse. Sanatocin arewacin ƙasar ta Najeriya sun nuna Allah wadai da kuma matsawa shugaban ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin, wato Bola Ahmed Tinubu, da akan cewa a buɗe iyakar Nijar da Najeriya gami da kuma maida wa jamhuriyar Nijar wutar lantarkin nata, wanda kuma ake sa ran insha Allah dai za a buɗe iyakar Nijar da Najeriya da kuma maida wa Nijar wutar lantarki. Haka zalika dai kuma, masu sauraro, za dai ƙara jin yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce cewa ta dakatar da jamhuriyar Nijar daga cikin ƙungiyar ta sakamakon kunnen uwar shegu da sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum suka yi. Haka zalika kuma dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ƙara bayyanawa matuƙar idan Nijar ɗin suna so a janye musu takunkuman da aka kakkaɓa musu, to fa ya zama dole sai an sako Muhammadu Bazoum gami da kuma maida wa fararen hula mulki a jamhuriyar Nijar ya bar hannun sojoji. Haka zalika dai kuma ECOWAS ɗin ta ƙara buƙatar jamhuriyar Nijar ɗin akan cewa idan ta amince za ta mai da mulki a cikin ƙanƙanin lokaci, to fa tabbas za a janye wannan takunkuman da aka kakkaɓa mata gami da kuma buɗe wasu iyakoki na Nijar da kuma Benin. Shin masu sauraro, kun ji daɗin, musamman idan 'yan jamhuriyar Nijar ne ku, ga wata 'yar tambaya: shin kun ji daɗin dakatar da jamhuriyar Nijar da aka yi daga cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a'a, ba ku so hakan ba? Duk da dai dama Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar ɗin, yana ƙoƙarin ganin cewa sun fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS, kuma kazalika wasu al'umma ma a Nijar ɗin suna ba da shawarwari akan cewa kamata ya Nijar ta fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin, tunda ECOWAS dai su sun nuna ba al'ummar Nijar ba ne a gaban su, Muhammadu Bazoum ne a gaban su, yayin da akan mutum ɗaya suka jefa sama da mutum miliyan 27 a cikin halin inna lillahi, wanda shugaban ƙasar ya bayyana akan cewa sama da mutum 100 ne dai suka mutu sakamakon rashin ingantattun magunguna da kuma wadatattun magunguna da ake shigar da su jamhuriyar Nijar sakamakon takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin.
Hukumar mulkin sojan ƙasar ta fitar da sanarwa domin ƙalubalantar matakin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO na baiwa tsaffin ministocin hamɓararriyar gwamnatin ƙasar damar kasancewa a zauren taronta. Bayan kuma ƙungiyar ta sanar da dakatar da ƙasar ta jamhuriyar Nijar daga cikinta. Daga Yamai fadar gwamnatin ƙasar, wakilin Musa Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Wannan sanarwa dai ta nuna a fili cewa hukumomin na Nijar sun nuna ɓacin ransu da matakin ƙungiyar ECOWAS na zaɓen nata ɓangare a cewarsu ta hanyar baiwa tsaffin jami'an gwamnatin na Nijar kima fiye da hukumomin da ke mulki a yanzu, wanda ake ganin hakan ka iya kawo cikas ga yunkurin tattaunawa da ake yi yanzu tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙungiyar ta yammacin Afirka. Yayin da a hannu ɗaya kuma hukumomin na Nijar suka yi tir da Allah wadai kan yadda Najeriya da ke da daɗaɗɗen tarihi da ƙasar ta Nijar ke baiwa wasu 'yan Nijar ɗin mafaka waɗanda ke ƙoƙarin tayar da zaune tsaye a ƙasar ta Nijar daga tarayyar ta Najeriya, kamar yadda sanarwar ta nunar.
Cette attitude désinvolte.
Wannan mataki na nuna rashin sanin dokokin ƙasa da ƙasa da ƙungiyar ta CEDEAO take yi ya nuna a fili cewa tana wannan kokowa ce domin kare abokai da sauran abokansu na hada-hada, ba wai zancen ƙasa da ƙasa ba. Kuma hakan na nuni da aniyar CEDEAO ta neman girka wata gwamnati ta 'yan tawayen Nijar da ke ƙasashen waje domin tarwatsa ƙasar ta Nijar don biyan bukatun wasu manyan ƙasashe. Don haka Nijar na sanar da shugaban Najeriya kuma shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu cewa Nijar da Najeriya fa na da daɗaɗɗen tarihi da babu wanda zai iya rushe shi. Don haka abin takaici ne Najeriya ta ci gaba da baiwa wasu 'yan Nijar da suka bijirewa ƙasarsu mafaka don su kawo ta da zaune tsaye a Nijar ɗin daga Najeriya.
Du Niger à partir du Nigeria.
Tun dai kafin ma wannan sanarwa da hukumomin mulkin soja na CNSP game da gwamnatin ta Nijar, 'yan ƙasar ta Nijar da dama ne dai suka fito domin sukan lamirin matakin na ECOWAS da ma makwabciyar ƙasar ta Nijar, tarayyar Najeriya. Sai dai a cewar Falmata Muktar Taya ta ƙungiyar farar hula ta M62, lalle suna ɗaga kafa ne ta sabili da dangantaka ta gadin-gadin da ke tsakanin Nijar da Najeriya.
Sai da yawa ƙasashe 16 gare ta. Ƙasashen nan 16, akwai ƙasar da har yanzu bata ce ufan ba. Kenan da Benin da Cote d'Ivoire da Senegal, abin da ke tura Nan su yi hankali kar su je su kai kansu inda ba za su iya hiddo kansu. Ita Najeriya, abin da ya sa muke rage mata, muna ɗage mata ƙafa, shine akwai abubuwa da yawa da suka gama Nijar da Najeriya. Sauran ƙasashe masu ihun nan ko kallo ba su ishe mu ba. Babu ruwanmu da su.
Sai dai daga nashi ɓangare, Umar Sule na ƙungiyar farar hula ta FCR masu fafutukar kare hakkin jama'a da kuma ci gaban demokaradiyya ya ce ya kyautu sojojin da ke mulki a Nijar su yi hattara wajen gudun ɓata lokaci kan abin da 'yan ƙasa ke jiransu da shi.
Abin da ya kamata yau su sa gabansu shine ƙoƙarin hidda wannan al'umma wadda ta yi musu goyon baya cikin halin kakani kai. Idan suka ce su sa ƙahon wando da kowa da kowa ba tare da kuma an samo mafita ba, har ma talaka su gaji da su.
Tun dai wasu 'yan ƙasar ta Nijar ma dai suka soma nuna ƙosawa su da iri-irin wannan sanarwa, inda suke ganin a matakin da aka kai na yadda ECOWAS ɗin da ma ƙasashe irin su Faransa ke ɗaukar mataki kan ƙasar ta Nijar, sanarwa ba ita ce abin yi ba, illa ɗaukan ƙwararan matakai. Sai dai abin jira a gani ga wasu 'yan ƙasar ta Nijar shine matakin da hukumomin biyu za su ɗauka na Nijar da Najeriya don kaucewa tashin tashina da daga baya dukkanin ɓangarorin ka iya yin nadama a kanta, ganin cewa ƙasashen biyu na haɗe ne ta hanyar tsohon tarihi.
Bayan dai wannan dakatarwa da kuma wasu ƙa'idoji da ƙungiyar ECOWAS ta shimfiɗa wa jamhuriyar Nijar ɗin, sai dai su kuma al'ummar Nijar gani suke fa wannan gaba ta kai su, dama burinsu ne kawai su ga ƙungiyar ECOWAS ɗin ta dakatar da jamhuriyar Nijar ko kuma jamhuriyar Nijar ɗin ta fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS da Yahu, wanda dama suka nuna jamhuriyar Nijar akan cewa tabbas dole dole fa idan suna buƙatar a janye musu matsin lamba da kuma takunkuman da aka ba musu, to fa dole ne sai sun sako Muhammadu Bazoum gabi da kuma maidawa fararen hula mulkin su. Sai dai kuma ƙasar ta Faransa ta bayyana takaicinta, musamman ma ficewar da jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Burkina Faso da suka yi daga cikin ƙungiyar ta G5 Sahel wanda suke yaƙi da ta'addanci. Sai dai ƙasashen dai sun bayyana akan cewa babu wani abin da suke tsinana wa yankin nasu face kawai sai ɗiban ma'adanai da kuma ƙara ta'azzara matsalan tsaro a wannan yankin. Abdurrahman Tchiani dai ya ce cewa dama da dama jamhuriyar Nijar tana so ta dakatar da ayyuka da Faransa, kawai dai sakamakon rashin kwararan shugabanni ne shi yasa hakan ya citara, amma yanzu lokaci yayi da za a nuna 'yan ƙasa cewa tabbas akwai tarin arziki a jamhuriyar Nijar, kuma kazalika lokaci yayi da 'yan ƙasa ta jamhuriyar Nijar za su sakata su wala, za su koma suna amfana da abubuwan da Allah ya hore musu na albarkatun ƙasa, ba irin yadda a da can idan an ɗeba albarkatun ƙasan Faransa ce take ɗaukan kaso 50 daga cikin kaso 100, sannan kuma ta ware wa 'yan ƙasa kaso 30, kaso 10 kuma 15 ta ƙara ware wa wasu masu faɗa a ji a jamhuriyar Nijar waɗanda ake haɗa baki da su. Haka zalika dai kuma shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya dai saka kafan wando ɗaya da tsoffin ministocin Muhammadu Bazoum akan cewa tabbas su ne dai suke ƙara ta'azzara wannan wutar, irin ganin ba sa so su ga ECOWAS ta janye takunkuman da ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar. Ya dai sanya kafan wando ɗaya da su akan cewa tabbas idan an samu nasarar damƙo su, to za a gurfanar da su ne a gaban kuli'a domin su girbi abin da suka shuka, da kuma yadda ba sa ƙaunar ci gaban jamhuriyar Nijar, gurin ganin ba al'umma ba ne a gaban su, suna ci gaba da ƙara zuga ƙungiyar ECOWAS ɗin domin kada ta ce za ta janye takunkuman da ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar sai an sako Muhammadu Bazoum da kuma maida wa fararen hula mulkin su. A sauraro dai zare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.